To mai sauraro, shirin Barka da Hantsi ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, mita 99.5 zangon FM. Wanda kamar yadda kuka ji kafin mu tafi sashen mu na talla, bakin mu tuni sun hallara, ko kuma in ce bakon mu, wanda ba kowa bane illa mai girma kwamishinan ma'aikatar yaɗa labarai a gwamnatin jihar Kano, Comrade Muhammad Garba, wanda muke fatan yin duba ga aikace-aikacen gwamnatin jihar Kano da ɓangarorin da ake fuskantar ƙalubale ko kuma sauran batutuwa ma da suka shafi manufofi da mulkin jama'a. Comrade Muhammad Garba, shirin Barka da Hantsi na maka barka da shigowa a karo na gaba.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
To, tun 1 ga watan Satumba da ka bakunce mu a wannan zauri, akalla za mu iya cewa watanni 2 kenan da ɗan motsi, lokacin da aka samu ibtila'i na ambaliyar ruwa a kasuwar Kantin Kwari da umarni da gwamnati ta yi na rushe wasu gine-gine da aka yi su ba bisa ka'ida ba. Wannan shine za mu iya cewa karo na gaba da ka samu dama ka ƙara shigowa. Daga wancan lokaci zuwa yanzu abubuwa da yawa sun faru ta fuskar aikace-aikace da gwamnati ke yi, an samu nasarori a waɗansu ɓangarori, kazalika kuma akwai ɓangarorin da an samu ƙorafe-ƙorafe daga jama'a, wanda bayani daga irin ku daga gwamnati kai tsaye yana ƙara samar da gamsuwa daga wato ga al'umma kan abubuwan da ake gudanarwa na yau da kullum. Ban sani ba ko akwai sabbin nasarori da zaka iya zayyanowa daga wancan lokaci da ka zo mana zauren zuwa yanzu da aka samu.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu lafiya, ya ba mu awon rai, kuma alhamdulillah muka rayu har muka zo zuwa wannan lokacin. Kamar yadda ka faɗa, kusan wata 3 da ya shige na zo wannan gidan rediyo mai albarka, kuma mun tattauna abubuwa masu mahimmanci ƙwarai da gaske da irin cigaban da aka samu a jihar Kano da irin ƙalubalen da aka fuskanta da kuma irin tambayoyi da al'ummar jihar Kano suka dinga turowa suna neman gwamnati ta taimaka domin wasu matsalolin ta ga irin hanyoyin da za a bi a shawo kansu. To alhamdulillah, tun daga wannan lokacin zuwa yanzu, kamar yadda kake gani, gwamnati tana ƙoƙari daidai gwargwado domin ta tabbatar da cewa irin ƙalubalen da ake fuskanta, na farko maganar wato ambaliyar ruwa da kai a buɗe wannan shiri, kasan an samu ibtila'in ambaliyar ruwa, kuma kasan irin matakan da gwamnati ta ɗauka, kuma alhamdulillahi akwai matakan da gwamnati ta ɗauka na gaggawa, akwai wanda kamar na yanda ne bayani a wancan lokacin, akwai wanda zai ɗau lokaci.
Mai dogon zango.
To, mai dogon zango. Ɗaya daga cikin wato matakan da gwamnati ta ɗauka wanda zai ɗau lokaci shine wajen sake gina magudanan ruwa. Randa bawo da titunanmu da muke da su, an ga irin lalacewar da suka yi a wannan lokacin, kuma alhamdulillah duk wanda yake zaga a cikin Kano yanzu zai ga cewa irin wannan alƙaruwa da aka yi, alhamdulillahi a hankula hankula gwamnati tana ƙoƙari ta tabbatar da cewa ta yi abin da ya kamata, duk da cewa wato shekara ta zo ƙarshe, kuma yawancin manyan ayyuka da ake gudanarwa akan yi su ne tare da la'akari da kasafin kuɗi da aka gabatar na wannan shekara ta 2022. Saboda haka kaga ba za a iya cewa tunda yawancin ayyukan nan ba sa cikin kasafin kuɗi, ba zai yi a ce duk yawancin manyan ayyuka da ake da su za a yi amfani da su, za a yi amfani da kuɗaɗe domin a gudanar da su ba. Amma kamar yadda na bayani, za ka ga a hankula a hankula gwamnati tana ƙoƙari ta ga me ya kamata a yi. Kuma na san akwai abin da ake kira supplementary budget da na Ƙwarya-ƙwaryen kasafin kuɗi da aka yi aka gabatar, kuma alhamdulillahi majalisa ta amince.
Ƙwarya-ƙwaryen kasafin.
To irin wa'annan ayyukan da wannan wato kware-kwaren kasafin kuɗi da aka yi da su da wa'annan kuɗaɗen ake ta ƙoƙari a ga cewa Manyan ayyukan nan da inda ake da ƙalubale, cikakken ƙalubale, da kuma kasan yadda kayayyaki suka tashi, kayayyakin aiki da na gine-gine da sauransu. Saboda haka za a ga cewa yawancin kasafin kuɗi da aka yi, dole ma'aikatun da suke gudanar da irin wa'annan sai sun kawo majalisar zartarwa ta jihar Kano domin a sahale musu sababbin farashi na kayayyaki da ake da su, a ɗora su domin a samu 'yan kwangila su gudanar da irin wa'annan ayyuka. To wa'annan su ne dai wato irin ƙalubalen da ake fuskanta, kuma da irin ƙoƙarin da gwamnati take a hankula a hankula ta tabbatar da cewa ta gudanar da wa'annan ayyuka. Amma abin da ya fi komai muhimmanci da kuma zan shaida al'ummar jihar Kano shine yawancin manyan ayyukan, kamar yadda mai girma gwamna yi, kamar yadda ya bayani a kasafin kuɗi na shekara ta 2023, in Allah ya da daga lokacin zuwa daga watan 1 zuwa kusan lokacin da wa'adin mulkin wannan gwamnati zai kare, da yardar Allah duk yawancin manyan ayyukan nan, da yardar Allah, in aka duba yadda yanayin kasafin kuɗi ya kasance, da yardar Allah insha Allah za a kammala su.
To alhamdulillah. Da yake kayi maganar manyan ayyuka da sauran bangarori da gwamnati take yi wa jama'a hidima, ƙashin bayan motsin su gaba ɗaya shine kuɗi, wadda dole sai da shi a wadace za a iya wadata kowane ɓangare, ya kasance sauran al'umma su ma duk suna ganin ayyukan gwamnatin a zahiri. Ta fuskar abin da ya shafi tattara kuɗaɗe da gwamnati take samu, kuɗin shiga a cikin gida, ma'ana internally generated revenue ɗin nan, akalla kuna da ƙididdiga ta adadin kuɗin da aka tara daga farkon shekara zuwa yanzu?
To ai tun da abin da ake a gwamnatance abu ne da ake yin sa a lissafi. Saboda haka na tabbatar da cewa ma'aikatar kuɗi, wato Ministry of Finance, da ita kanta wannan hukuma da take tattara kuɗaɗen shiga na jiha da ake da su, Internal Board of Internal Revenue, na san suna da lissafi, suna da alƙalama abubuwan da aka tara. Amma gaskiya ni a yanzu ba zan iya cewa ga abin da aka tara ba. Kamar yadda ka sani, ni ma na ɗan yi hutu.
Ka ɗan yi bulaguro.
Na yi ɗan yi bulaguro, na je an yi addu'a, kuma alhamdulillah na dawo. Saboda haka wannan shine ma shiri na farko ko kuma zuwa ofis ina na farko da ne tun da na dawo shekaran jiya. Saboda haka gaskiya ba zan iya, in ma na gaya ma, sai dai in gaya ma abubuwan da suke a can can baya wanda ina ganin ba daidai ba ne. Wata 6 zuwa wata an samu canji mai yawa, an samu karuwa ko kuma an samu raguwa, ba zan iya cewa ba. Amma ina son tabbatar maka da cewa wannan tambaya da kai tambaya ce mai mahimmanci, kuma in Allah da idan na shiga ofis yau zan kirawo shi shugaban wannan hukuma, domin dama yawanci in kan ajiye irin wa'annan alƙalama domin idan yan uwa yan jarida sun yi magana, sun yi tambaya, na kan ba su alƙalama yadda abubuwa suka kasance.
Dama amfanin hakan, yadda al'umma suke ganin ana kafe alluna ga hoton mai girma gwamna, kuma an yi bayani cewar ku biya haraji domin ga aikace-aikace da ake muku. Samun gamsuwa daga su al'umma masu biyan haraji cewar ana sarrafa kuɗaɗen su ta hanyar da ta dace shine dalilin da zai sanya wasu su buƙaci ire-iren waɗannan alƙaluma daga gurin ku kai tsaye.
Eh to alhamdulillah, amma dai ni a gani na, in ka duba ayyukan da aka gudanar a baya, za ka ga cewa kuɗin da ake samu daga gwamnatin tarayya wata-wata yawancin baya isa. Na sha yin bayani, kuma gwamnati ta sha yin bayani, gwamna shi da kansa ya sha yin bayani. Yawancin kuɗaɗen nan idan aka kawo aka biya albashi, za ka ga cewa abin da ya rage bai taka kara ya karya ba. Saboda haka dole gwamnati, wani lokacin ma sai gwamnati ta yi ciko. Akwai ƙananan hukumomin da na sani cewa gwamnati sai an cika musu sukan iya biyan albashi a wannan ƙaramar hukuma. To idan da ba a samun irin wa'annan kuɗaɗe, kaga za a ba ƙaramin ƙalubale za a samu ba. Kuma idan ka duba yawancin ayyukan da aka yi, za ka ga akan kafa cewa wannan aiki an gudanar da shi ne daga kuɗaɗen haraji da aka samu na cikin gida. Na san a baya ayyuka da yawa an yi irin wannan.
To kuma duk da irin wannan ƙalubale, kamar yadda kai kanka ka faɗa yanzu, wanda yake zuwa daga akushin tarayya yayi karanci, ba zai wadatar ba.
To wanda kuma ake samu na cikin gida sai ya zama tun a shekarun baya an sha yin maganganu akan yadda gwamnati ta amince da ɗaukan waɗanda kuke kira consultants, ƙwararru da su ne za a haɗa kai da su wajen tattaro waɗannan kuɗaɗe. Ana ganin kamar kuɗaɗen suna raguwa, ana rage adadin kuɗin da ya kamata a ce ya shiga aljihun gwamnati, ta fuskar ma yadda wasu suke zargin cewar kuɗin kamar ma zai iya zirarewa bai shiga aljihun gwamnati kai tsaye ba. Me zai hana gwamnati ta sake nazartar wannan, watakil tunda al'umma suna da korafi a kai, a nazarta a sabunta, watakil a cire ma su kansu consultant ɗin?
To,
ko da akwai wata hikima ta barin su dole sai da su za a yi?
Ya danganta. Ka san yawanci consultant nan da ake magana ƙwararru ne, kuma kafin a ɗau consultant sai an yi yarjejeniya ga abin da za a tara, ga percentage da za a bashi da sauransu. Saboda haka idan aka ɗau consultant, na san cewa a baya an ɗauka kuma an ɗan samu matsala. Saboda haka gwamnati, idan aka samu matsala, gwamnati yawanci takan canja. Amma tunanin gwamnati a kowane lokaci shine ya kamata, tunda magana ake ta zamani yanzu, abubuwa da yawa sun canja. Saboda haka ko ina yawancin jihohi yawanci consultant ne. Saboda haka dole ne gwamnati ta bu sawun irin wannan tsarin da ake gudanarwa. To amma kamar yadda ka faɗa, inda aka samu an samu akasi ko an samu matsala, gwamnati za ta yi ƙoƙari ta canja. Ya danganta ga tunanin gwamnati da irin yanda kuɗaɗen nan suke shigowa. Na san an caccanja consultant nan ya kai su biyu zuwa su uku, saboda mewa gwamnati bata ji daɗin ko kuma bata gamsu da irin ayyukan da suka gudanar ba. Dama a cikin yarjejeniyar da ake sa hannu shine idan ba ku kai kaza ba, za mu iya canja ku, za mu iya soke wannan yarjejeniya da wannan kwangilar da muka bayar da tsakaninmu da ku. Saboda haka an samu irin wannan canje-canje, amma akwai wasu daga cikin consultant ɗin da na san sun wa gwamnatin jihar Kano aiki kuma sun taimaka ƙwarai da gaske, kuma a gaskiya sun samo wa'annan kuɗaɗen. To kuma kamar yadda kake faɗa, wannan ya danganta ga ita kanta gwamnati. Kuma tun da wannan gwamnatin kusan in ce da yardar Allah ta zo ƙarshe, so ina ganin idan gwamnati mai zuwa ta zo za ta sake zuwa. Amma maganar tattara kuɗaɗen shiga magana ce mai mahimmanci. Duk duniya abin da yanzu aka dogara da shi kenan. Kuma mun sha faɗa cewa dole ne al'ummar jihar Kano a yi haƙuri. Idan aka duba abubuwan da Legas suke tattara a wata, a shekara, ka kwatanta da abin da muke tattara a nan jihar Kano, duk da yake cewa a Lagos sun fi mu kamfaninnika, sun fi mu
wato ma na kusanci da shi kansa ruwa da daga ƙasashen
sauransu To akwai wa'annan, amma duk da haka idan ka duba yawan al'umma da muke da su a jihar Kano da kuma maganar wato kasuwanci da 'yan kasuwa da irin kasuwanni da muke da su da irin harkar business da ake da shi a jihar Kano, ina gani ya kamata a ce a gaskiya kuɗaɗen da ake tara ya daɗa yawa sosai da sosai. In ma ba mu kai Lagos ba, at least mu kusan cimma abin da Lagos suke samu a shekara ko a wannan wata. Saboda haka dole ne sai an ci gaba da wayewa da al'umma kai, sun fahimci cewa magana haraji tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Sannan kuma dole gwamnati, kamar yadda kake magana, mutane al'umma su gani a ƙasa cewa kuɗaɗen nan da ake karɓa a wajen su ga irin ayyukan da ake gudanar da su.
To kamar da yake gudanar da gwamnati tana da faɗi kuma buƙatun al'umma ɗin suna da yawa, ɓangarori daban-daban, lafiya ne ka ji da nata matsalolin, ilimi ne, kowane ɓangare. Akwai shawarwari da masana tattalin arziki suke yawan bayarwa a kowane lokaci cewar a tsari yadda muke gudanar da mulki a Najeriya, gwamnatoci tun daga ma gwamnatin tarayya har su gwamnatocin jihohi, tsarin yadda ake gudanar da gwamnatin ana kashe kuɗaɗe fiye da kima. Baka jin an kai gabar da ya kamata a waiwayi wannan shawarwari a ce an rage kuɗin da ake kashewa wajen gudanar da gwamnati?
To ai dama duk kasafin kuɗi za ka ga cewa akan ƙoƙari ƙwarai da gaske a tabbatar da cewa an fi bawa ayyukan al'umma muhimmanci fiye da kuɗaɗen da ake kashewa wajen gudanar da gwamnati. Za a ga cewa akan samu kashi 40, kashi 60, yawanci akan samu wannan bambanci.
A kiyasin cikin kasafi ba, amma kuma a wajen aiwatarwa kamar mafi yawanci sai kaga an gama shekara ta kare ba a aiwatar da shi ɓangaren ayyukan Kaso 50 ko 60 ba ma, amma shi na gudanar da gwamnati ko abu ko sisin ko ba zai ciwon kai ba da an gudanar da gwamnatin an kashe shi.
To Ka san matsalar gwamnati shine duk abin da ka sani da ya shafi gwamnati ya shafi kuɗi. Mu nan kafin mu dawo, ni kaina da na shiga gwamnati, wato na gano abubuwa da yawa. Shi sa ɗazu da na ji kana ta maganar cewa misali comrade ko kuma mutum za ga yana suka sosai ga gwamnati, amma da ya shiga sai ka ga shiru.
Da ya shiga
Gaskiya wani abun in ba shiga kai ba, ba za ka gane gaskiyarsa ba.
Mai ɗaki shi yasa inda yake masa.
Duk yawancin duk wani abun da ya shafi gwamnati, abin da na fahimta ya shafi kuɗi. Ko da mutum ne yau ya zo ya ce ma yana so zai ba da taimako a fanni kaza, zai yi kaza, daga ƙarshe sai harkar kuɗi ta zo inda zai nema daga gwamnati. Saboda haka wa'annan abubuwan su ne suke jawowa cewa dole ne za ga gwamnati, harkokin da ake gudanar da gwamnati, kuɗaɗen ana ta kashe su. Amma nan a jihar Kano na san an kan yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Yawanci tunda gwamna masani ne, tsohon ma'aikaci ne, yakan ƙoƙari ya daƙile irin wa'annan abubuwan. Shine zaka ji al'umma wasu nan sa'in zaka ga ana ta korafi cewa akwai kaza ba a yi kaza ba, ko ba a saki kaza ba da sauransu. Ƙoƙari ake a tabbatar da cewa ayyuka da shafi al'umma ana yadda da kai cewa a gaskiya yawancin gwamnatoci za ka ga cewa akan kashe irin wa'annan kuɗaɗe a harkokin da suka shafi yau da kullum na gwamnati. Kuma wani sa'in za ka ga dalili shine abubuwa ne sukan zo ba tare da kayi lissafi, ba tare da ka shirya musu ba. Saboda haka dole ne idan wa'annan abubuwan sun zo, dole ne ka fito da kuɗaɗe, domin in baka fito da shi ba za a iya samun matsala, za a iya samun ƙalubale. Shi yasa za ka ga cewa idan kai kasafin kuɗi ka ce misali za ka kashe kashi 30 ko kashi 35, a ƙarshen shekara za ka ga ka kashe kusan kashi 40. Yawanci za ka ga akan yi wannan. To amma na yarda da kai cewa ya kamata gwamnatoci su sake tsayawa su duba, kuma al'umma su yi haƙuri su ba wa gwamnati goyon baya da haɗin kai domin a dinga amfani da kuɗaɗensu wajen gudanar da ayyukan da za su shafi al'umma baki ɗaya.
To kamar mu kalli 'yan koke-koke da za mu iya cewa 'yan kwanakin nan su ne suka fi fitowa daga bakin al'ummar jihar Kano. Can baya-baya, kamar yadda na buɗe shirin, wancan mataki da gwamna ya ɗauka, mai girma gwamna ya bayar da umarni a rushe gine-ginen da suke ba bisa ka'ida ba, musamman a kasuwar Kantin Kwari. Ya yi tattaki ya je har wurin. To daga baya rahotanni sun zo, waɗansu 'yan kasuwar suna cewa zahirin fa matsalar nan, inda tushen matsalar yake da ya janyo wannan ambaliya, ba nan aka kai mai girma gwamna ya gani ba. Ban sani ba ko a matsayinka na kwamishinan yaɗa labarai ka ji wannan koke, kuma akwai abin da wata gwamnati ta fara shirya kai.
Gaskiya ban ji ba, amma dai na san cewa yawanci wasu daga cikin mutane sukan ce ba ma wannan wato wurin da gwamna ya je ba, akwai sauran wurare da ya kamata a ce an kai gwamna a wannan kasuwa ta Kwari da sauran wurare, domin idan ya je gane kansa da gani, an ce gani ya fi ji. Na tabbata a nan gwamna zai iya ba da wasu umarnin abubuwan da ya kamata a yi. To amma ni na je wajen tun kafin gwamna ya je, na je lokacin da gwamna ya je, na je bayan da gwamna ya je wannan waje. A gaskiya yawancin inda aka je su ma sun taimaka ƙwarai da gaske wajen samun wannan ambaliyar ruwa da aka samu a Kantin Kwari. Magana gaskiya kenan. Akwai manya-manyan gidaje da za ka ga an gina gidajen nan kusan sun kashe hanyar magudanar ruwa ta kwarin Gogo inda ta zaga zuwa wannan kududdufin da take zuwa. Yawancin wa'ani na gani da idona, kuma alhamdulillahi wasu daga cikin wa'annan gine-gine da aka duba, wani wajen ma za ka ga mota ba za ta iya shiga ba, balantana kai maganar ya za a yi maka rushe wannan ginin. Amma na san cewa kafin na yi tafiya, shugaban wannan kwamiti da gwamna ya naɗa, kwamishinan ma'aikatan ayyuka da kwamishinan ma'aikatan muhalli, na san suna tattaunawa hanyoyin da za su su tabbatar da cewa an buɗe wa'annan hanyoyin ruwa, saboda shekara mai zuwa idan lokacin damuna kada a sake samun irin wa'annan ƙalubale. Me yawa kamar yadda ka faɗa, akwai wurare da yawa da ba a kai gwamna ba, kuma dama ai ba zai yi ba a ce an kai gwamna ko ina, tunda wuraren nan dai suna da yawa. Amma na san cewa gwamna kusan ya zaga wannan kasuwa daga titin da muka shiga zuwa inda muka bullo. To amma ka san ba zai yi ba a ce an zaga a kafa, tun da wani wuraren ma ba zai shigo ba. Saboda haka na san gwamna ya duba, ya yi lissafi, kuma ya tattauna da 'yan wa'annan kwamiti in, kuma na san har yanzu cewa wa'annan kwamiti ba su gama aikinsu ba. Na san za su gabatar da rahotonsu inda ya kamata aka samu ƙalubale da ba su iya zuwa ba, ko kuma da irin matakin da ya kamata a ɗauka wanda ya fi ƙarfinsu, sai an dawo majalisar zartarwa ta jiha, za a ga cewa irin matakin da gwamnatin jihar Kano za ta ɗauka a nan gaba.
To masha Allah. Ta ɓangaren abin da ya shafi 'yan fansho, har yanzu ana samun masu koke-koke kan yadda ake datse musu kuɗin da ya kamata a ce sun samu ba sa samu. Sannan ga waɗanda ba a biya gratuity ba tsawon shekaru, su ma suna ta kokawa. Waɗansu su ma da rahotanni suka nuna shugabannin ƙungiyar 'yan fansho sun zo nan, su ma suna ta cewa wasu su ma duk sun kwanta rashin lafiya, wasu kuma sun riga ma gidan gaskiya. Tun a baya ka zo ka yi maganar cewar gwamnati ta ware naira biliyan 1 domin rage masa raɗaɗi, a rage wannan bashi. Ban sani ba ko yanzu akwai wani shiri da ake yi don ƙara sake rage musu wannan raɗaɗi.
Kai, na san insha Allah akwai, kuma sai dai harkar ce wato yawanci ya kamata a ce an yi cikakken bayani dalilin da ake samun wato ƙalubale na biyan kuɗaɗen fensho da gratuity. Ka san idan baka ɗaukan ma'aikata, yawancin ma'aikata da suka yi ritaya lokacin su yayi, ko shekaru na aiki ko shekaru
ko wasu suka rasu,
ko wasu suka rasu da sauransu, za a ga cewa ya kamata a ce ana ɗaukan ma'aikata, saboda kuɗaɗen da ake cirewa da ake kira PAYE, yawanci da shi ake amfani a biya kuɗaɗen fensho, a biya kuɗaɗen gratuity da sauransu. To amma idan ka duba, saboda tattalin arzikin ƙasa da ake fuskanta a duniya baki ɗaya, za ka ga cewa yawanci gwamnatoci ba sa iya ɗaukan ma'aikata domin su ci gaba da samun irin wa'annan kuɗaɗen. To amma mu nan a jihar Kano, kamar yadda na ga tsarin yake tafiya, shugaban ma'aikata mun tattauna da shi, na san kuma shi ma kamar yadda yake bani bayani ya tattauna da mai girma gwamna. Akwai tsarin da aka fito da shi inda aka in ka saurari kafafen yada labarai za ka ga cewa Rabiu Suleiman Bichi a kwanaki ya yi magana ɗaukan ma'aikata na jin guda 1,000. Sannan shi kansa shugaban ma'aikata na san akwai tsari a ofis ɗinsa inda za a sake ɗaukan ma'aikata domin a cikin wa'annan guraben da sauran ma'aikata da suka rasu, wasu suka yi ritaya da sauransu. Shi ne kaɗai hanyar da za a iya bi a tabbatar da cewa an ci gaba da biyan kuɗaɗen fenshon kamar yadda ya kamata. Wannan shi ne babban ƙalubalen da ake fuskanta, kuma na
tabbatar kamar ba ta da shiri na koda ciwo bashi ne dan a sauke nauyin bashi, saboda an
na tabbatar da cewa su kansu 'yan fensho sun san da wannan matsala. To amma kamar yadda ka yi bayani, mu muna nan za mu ba da shawarwari, za mu ba da gwamnati, za mu ba da shawara. Mun tattauna da yawancin mu nan 'yan kodago ne mu, ni kaina dan fensho ne, kuma alhamdulillah shugaban ma'aikata na ɗaya daga cikin wanda yake da kishin ma'aikata. Saboda haka mun tattauna da shi, mun tattauna da yawancin mu kwamishinoni da masu
ruwa da wannan zauren ya ce akwai kwamitin da
insha Allah akwai tsari da za a fito da shi na musamman da yardar Allah da za a rage wa 'yan fenshon wannan raɗaɗi. Magana bashi, gaskiya ba zan iya magana a kansa wasu, ban sani ba ko daidai ne a ce za a karɓi bashi domin a biya kuɗaɗen fensho. Ka san komai abubuwan da ake yi abubuwa ne da suka shafi lissafi, amma ni in a son samu ne gwamnati ta tsaya ta sake dubawa a cikin kuɗaɗen da take da shi. Ya kamata a duba a gani, a ga me za a iya bayarwa. Kuɗaɗen nan fa suna da yawa. Idan aka gaya ma lissafin kuɗaɗen da ake bi a fensho, ba wai tun daga wannan gwamnatin ba, tun gwamnatocin baya da suka shike, kuɗaɗen nan suna da yawa. Sama a iya karɓar bashin wa'annan kuɗaɗen domin a biya 'yan fensho.
Na tabbatar ba za a iya karɓa ba. Kuma yawancin bankuna da suke ba da bashi
Haƙƙi ne kuma a ce ba za a iya karɓa ba?
To ai ba wai ba za, kuɗaɗen ai ba zai yi ba saboda suna da yawa. Kuma yawancin bankuna da hukumomi da suke ba da bashi na duniya, yawanci sai ka gaya musu cewa ga abin da za ka yi, ga abin da za ka yi, ga abin da za ka yi. Kuma ni a sani na, yawancin tsarin da ake da su na bankuna da sauransu Na karɓan bashin, yawanci ba sa amincewa a karɓi bashi domin a biya irin wa'annan kuɗaɗen, ko maganar da ta shafi albashi ko maganar da ta shafi fensho da sauransu.
Na tsarin karɓar bashi.
Sai dai kamar yadda nake tunani shine, idan wato kwamitin gwamnoni na Najeriya, tunda matsalar nan ba wai a jihar Kano ba, ba wai a jihar Kano ba ne kawai, idan kwamitin jihohi gwamnonin Najeriya za su tsaya su duba wannan harkar pension, idan suka duba su ga cewa mewa su ba shugaban ƙasa shawara, su ce to yawancin ma'aikatanmu 'yan pension ga halin da suke ciki, me yawa a fito da wani tsari na tallafi na bail out da za a bayar, a ce wannan kuɗin da za a bayar kuɗi ne da za a biya 'yan fensho, ya zama na an bar shi a rubuce, kuma gwamnatin tarayya da sauran hukumomi na gwamnatin tarayya su tabbatar da cewa sun bi diddigi, sun tabbatar da cewa kuɗaɗen nan misali idan aka bayar, 'yan fensho ne za su amfana da shi. To ina ganin in ba wannan tsarin
Kuma zai ƙara yiwuwa, saboda a baya akwai bail out ɗin nan da aka ba wa gwamnoni, kuma zarge-zarge sun yawa cewar da yawa wasu ba su yi amfani da waɗannan kuɗaɗe ta hanyar abin da aka ce a yi da shi din ba.
Shi ne na gaya ma, mu dai a nan mun yi daidai gwargwado. Mu dai a nan jihar Kano, alhamdulillah, mun yi daidai gwargwado. Shi yasa na ce ma idan aka ba da aka fito da wannan tsari, gwamnatin tarayya ta yi bibiya tabbatar da cewa abubuwan nan an yi amfani da su ta dalilin da ya sa aka ba da su.
Na a
Idan aka yi wannan tsari, gwamnatin tarayya za ta taimaka. Kuma alhamdulahi yan pension na tabbatar suna jina, ya kamata su ma su fara wannan tunanin. Idan ta kama ma ƙungiyar yan pension ta ƙasa da ake da national nasu da suke da su, ya kamata cewa su tura su ga cewa sun je sun samu shugaban ƙasa, su nemi audience ko courtesy call da shugaban ƙasa domin su gabatar da wannan buƙata. Idan za a yi wannan kwamitin, a tabbatar da cewa an yi kwamitin ya shafi ƙungiyoyin 'yan fensho wajen yadda za a gabatar da ko kuma wajen yadda za a biya irin waɗannan kuɗaɗen, tare da alƙalamar da kowane jiha 'yan fenshon suke bi. Na tabbatar da cewa idan ba wannan tsarin aka yi ba, to za a ci gaba da sabon ƙalubale. Ni na gaya ma wannan, na yi wannan tunani ne a matsayina na ɗan ƙodago, kuma na san irin ƙalubalen da ake fuskanta. Na tabbatar da cewa idan aka yi haka zai taimaka ƙwarai da gaske, kuma zai taimaka 'yan fenshin, kuma za a iya biyan wa'annan kuɗaɗe.
To Allah ya ba da iko. Masu sauraro, idan kuna da tambaya ga bakon namu, kuna iya rubuto saƙon SMS ta lambar waya 09024414961, 09024414961. Za ku iya wallafa ra'ayoyin kuma a shafinmu na Freedom Radio Nigeria da ke Facebook. To mai sauraro, barkamu da dawowa cikin shirin Barka da Hantsi da ke maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, mita 99.5 zangon FM. Kamar yadda kuka ji a wannan safiya, shirin ya karɓi bakuncin mai girma kwamishinan ma'aikatar yaɗa labarai a gwamnatin jihar Kano, Comrade Muhammad Garba, wanda muke ci gaba da yin duba ga aikace-aikace na gwamnatin jihar Kano da bangarori da suke da matsaloli ko kuma ƙalubale da ma sauran batutuwa da suka shafi manufofi da mulkin jama'a. Comrade Muhammad Garba, kafin tafiyar mu hutun rabin lokaci, mun taɓo ɓangarori da yawa na aikace-aikacen gwamnati da manufofi da ma sauran matsaloli da irin matakai da kake jin ya kamata a ɗauka domin warware su. Duka dai cikin ƙorafe-ƙorafe da jama'a ke yi, a gurguje kafin mu je ga sakonnin masu sauraro, a 'yan kwanakin nan akwai ƙorafi na waɗansu shafafu da maifa a gwamnati suna zuwa suna ƙwace filayen jama'a, kuma wasu su masu riƙa cewa mai girma gwamna ne ya turo ko wane ne ya turo, waɗanda sun isa suna da tasiri na faɗa aji. Irin wannan ban sani ba ko rahoton ya zo ga kunnen katin ma a yanayin bulaguro da kake kafin ka dawo gida, ko akwai wani mataki da za ku fara ɗauka a kai?
To ni dai na sha jin irin wannan, ko wancan lokacin da na zo wannan gidan rediyo mun yi irin wannan magana da ku, kuma ko yau da safen nan na ji kana magana ƙorafe-ƙorafe.
Inda kai kanka kake ba da shawarar cewa kamata in ana da irin wannan korafi a je a tuntuɓi hukumar da ta shafi irin wa'annan abubuwa da ake magana. A ce wai gwamna ya tura wani ya ƙwace filin wani, a gaskiya mai hankali ma bai kamata a ce ya saurare ta ba. Ba zai yi ba a ce gwamnati an baka fili ko kuma filinka ne da ka gada daga iyaye da kakanni, ko gonarka ko shagonka ko gidanka, a ce shi kenan saboda in ma gwamnati tana da sha'awa a wannan wajen za ta tura a je a karɓi. A gwamnati akwai hanyoyin da gwamnati take bi.
A wai fakewa ake yi da gwamnatin Ya sa ko kuma ya bayar.
sai shine nake gaya ma. Shine nake gaya ma.
Ne masu ido da kwalli dai a cikin gwamnati ake zargi da
Shine nake gaya ma. Ai misali idan gwamnati tana so za ta gudanar da data mai da fili na misali, ko asibiti ko hanya za ta shige da sauransu, na ɗaya an nemi mai filin, na biyu gwamnati sai ta rubuta ma akwai hukumar da ta shafi wannan, za a yi kaza, za a yi kaza, kuma sai an biya ka diya. Amma ha kawai shikenan dan mutum yana kusanci da gwamnati a ce kawai zai zo ya ce shi kai kuma sai ka yadda. Ai kamata irin wa'annan mutanen da suke cewa gwamna ne turo su, a zo a faɗa a ce wane daga waje kaza ko mai mukami kaza ya zo ya mun kwacen fili a waje kaza. Kuma akwai hukuma, ai akwai gwamnati, akwai kotu, akwai 'yan sanda, akwai hukumomi, sai aka yi ƙara. Gwamna ya sha faɗa, akwai guraren da kai ka sani kuma al'ummar jihar Kano sun sani inda aka yi gine-gine ba tare da sanin gwamna ba, gwamna ya sa aka rushe. Yawanci in ka duba kai diddigi ka duba tarihi za ka ga cewa yawanci za a ce gwamna ne ya ce. Akwai ginin da na sani an rushe, aka ce gwamna ya sa aka rushe ginin, amma da aka bibiya sai aka ga cewa an ce gwamna ne ya ce ai kaza, gwamna ne ya ce, amma daga ƙarshe gwamna da aka gano ba gaskiya ba ne, gwamna ba shi da masaniya aka gudanar da wannan aikin, gwamna ya ce. Saboda haka ina so in tabbatarwa da al'umma cewa gwamna dai a sanin da na yi mai na Kadimin Islam, ba zai yiwu a ce gwamna kawai dan mutum yana kusanci da shi zai ce a je a ƙwace gonarsa ko a ƙwace filinsa ko a ƙwace gidansa ko a ƙwace inda yake gudanar da sana'a ba. Kamar yadda na faɗa, idan gwamnati tana da sha'awa, na san akan samu irin wannan yanayi, gwamnati kana da gida, mai yawa gwamnati tana so ta mai da gidan asibiti a wannan unguwa ko a wannan gari.
Gwamnati ce za ta yi amfani da shi don amfanin al'umma.
Yawwa, don amfanin al'umma, kuma sai an tuntuɓe ka da yardar ka, kuma za a biya ka diya. Amma haka kawai a ce wai gwamna ya ce zo in karɓi kaza kaza, kai kuma sai ka yadda. Kana da dama a matsayinka na ɗan Najeriya, a matsayinka na ɗan Kano. Kuma na san mutane da yawa da aka samu irin wannan ƙalubalen, akwai wanda suka je kotu, akwai wanda suka kai ƙara, kuma kotu tana duba, kuma na tabbatar da cewa za a yi adalci. Saboda haka ba gaskiya ba ne, na tabbatar da al'umma cewa gwamnati da gwamna ba zai ba da irin wannan umarni ba. Duk wanda ya zo cewa
Masu irin wannan korafi watakil inda za su samu damar yin taɓin alli da kai, za ka sai
Ai su zo ma ni in haɗa su da gidajen rediyo su press conference su ce wane da wane ya zo ya karɓe min waje na, saboda al'umma sani a ce gwamna ne ya faɗa. Saboda ni na yi imanin na san cewa gwamna ba zai ce ka kawai a zuwa karɓe mutum wajen da yake sana'a ko filinsa ba. Gaskiya ba haka ba ne.
To akwai saƙonni da yawa daga masu sauraro a shafin Facebook. Akwai Suleiman mai wa'azi da ya ce sallama ga babban bako, muna maka barka da zuwa. Ba za mu gaji da tana muku ba, wallahi gadar Gadon Kaya tana cikin wani hali. Allah kaɗai ya san barazanar da waɗanda suke bi ta ciki suke fuskanta. Wallahi ni kaina ranar Litinin Allah ne ya kiyaye, da tuni yanzu wani labarin ake ba wannan ba. Ya kamata mai girma gwamna da mai girma kwamishina ku duba. Allah ya mai da kai gida lafiya.
To insha Allahu Gadon Kaya zan yi magana da kwamishinan ayyuka na jihar Kano. Na tabbatar da cewa idan aka jawo hankalinsa kuma Ya kamata 'yan wannan wurare da wannan unguwanni, ni dai zan faɗa, su ma ya kamata a ce sun zo ma'aikata ayyuka, sun kawo, sun jawo hankalin gwamnati. Kuma dama abin da ya kamata a kenan, tunda wannan abun ne da ya shafi al'umma. Saboda haka duk abin da ya shafi al'umma, in aka yi wasa da shi, zai kawo ƙalubale, zai kawo rashin rayuka da dukiyoyi. Idan aka samu irin wa'annan matsaloli, ya kamata a ce a je a gaya hukuma ko ma'aikatar da ta shafa, domin na tabbatar da cewa idan an san irin wannan kalubalen, za a tuntuɓi gwamnati, kuma duk gyaran da ya kamata a yi, in Allah da za a yi. Ni dai zan faɗa, kuma ina fata wanda ya aiko da wannan sako, ko a ƙungiyance ko shi kaɗai, in ya zo ya same ni a ofis, a gabansa zan kira kwamishina, in Allah da zan jawo hankalinsa, kuma na san Allah da za a maganta abin.
Allah ya sa. Abdul Yassar Faruk shi ma ya ce tambaya ta ita ce, mai girma kwamishina, wayya batun wutar lantarkin mai zaman kanta da za a yi amfani da ita a titunan jihar Kano, har yanzu fa ba mu ji an ƙara gaya mana wani abu akai ba.
To alhamdulillah, wannan aiki dai kusan in ce kashi 95 an gama aikin.
Sama da shekara 2 baya aiko kika faɗa haka.
Eh, ka san aikin wutar lantarki aiki ne da yake da ƙalubale ƙwarai da gaske. Lokacin da muka zo muka gaji aikin, kusan yana kashi 25 zuwa kashi 30. Kuma sai da aka sake wato jadawalin gudanar da wannan aiki. Yawan wutar lantarki megawatt da ya kamata a ce ta bayar sai da ta ragu. Daga kan lokacin da aka ce ga abin da ya kamata ta bayar a wancan lokacin. Saboda haka sai da aka sake tsari, a shi sa abubuwan suka ɗau lokaci. Amma ina son tabbatar maka da cewa kashi 95 na ayyukan da ake yi da ya shafi wutan lantarki a Tiga an kammala shi. Na Challawa shi ma ana nan, kusan shi ne zai haɗu da na Tiga, sannan a tabbatar da cewa an samu wannan wutan lantarki. Kuma na san kamar yadda mai girma gwamna ya bayani a wancan lokacin, Allah yadda tunaninmu shine a wannan shekara, ƙarshen wannan shekara, Disamba kenan, nan da wata ɗaya, mai girma gwamna zai duba yiwuwan yadda za a zo a ƙaddamar da buɗe wannan aiki. Dan ba mu iya ƙaddamarwa ba a Disamba, na tabbatar da cewa
Wutar lantarki mai zaman kanta ta jihar Kano?
Kwarai kuwa, na tabbatar da cewa Allah da by January da yardar Allah za a ƙaddamar da wannan aiki, a buɗe wannan wutan lantarki da aka yi, saboda kusan in ce an gama wannan aiki.
Za ku ba wa masu tunanin cewar akwai waɗanda suke wa aikin zagon ƙasa, za ku ba su kunya kenan?
Insha Allah. Insha Allah za a ba su kunya.
To amma kun samu kuma rahotannin hakan cewar eh lalle akwai waɗanda suke cin dunduniyar gwamnati wajen kin kammaluwar aikin da wuri?
Ni dai ban samu ba, gaskiya ban samu ba. Ban samu ba, amma dai kamar yadda na bayani, da abin da ya kamata a yi a tabbatar da cewa an kammala wannan aiki ana yi. Na je na duba kwanaki can, kuma wannan tambayar da aka yi ta sa in Allah da za a sake zuwa.
Ya wata tambaya mai alaka da ita. Ibrahim Salisu Darmanawa ne yake cewa ko mai girma kwamishina zai iya mana bayanin alƙalma na kuɗaɗen da ake kashewa wajen kunna fitilun titunan jihar Kano ta fuskar sayan dizal? Maimakon kashe waɗannan kuɗaɗe, mai zai hana a kammala wutar lantarkin Kano mai zaman kanta da aka ce an fara aiki? To kaga tana da alaƙa da wancan tambaya.
To ai
Wai akwai alƙalma na kuɗaɗen da wasu titunan ma fa kamar ba a kunna fitilun.
To ai ba za su kunnu ba.
To Kuna sane kenan isa?
A ba za su kunnu ba. A ƙwarai ko, ai ba su kunnu ba. Ai abubuwa ne da yawa. Na ɗaya dai tashin kuɗin diesel. Ina majalisar zartarwa ta jihar Kano, ina so in tabbatar maka da cewa da wuya duk zaman da muka sai an kawo mana kiyasi da buƙata na a biya kuɗin diesel. Miliyoyin kuɗi.
Gashi yanzu ya yi tsada ninkawa.
Saboda haka idan aka ci gaba da wannan tsari, ai ba za a iya ba. Duk Najeriya, duk Najeriya
ba a kunnawar. Da sanin gwamnati
ai ba za su kunnu ba. Matsala ta farko kenan. Matsala ta biyu, yawancin injin generators da ake da su da suke ba da wa'annan, yawanci sun daɗe sun lalace, wasu an cancanja su, wasu an gyara su. Saboda haka kaga wannan tsarin ma da aka gudanar da shi tun daga farko, bai kamata a ce an ba da wutan lantarki ta tituna da ake da su a jihar Kano an yi amfani da janareta, an yi amfani da gas.
Kamata ya yi maganar sola.
Yanzu ka gini ne kenan da tubalin toka?
Gaskiya an samu matsala a tun ba a yi tunani sosai ba. Gaskiyar magana kenan. Saboda ya kamata a ce in zaka fito da tsari irin wannan, kai tsarin da zai dore. Kai tsarin da zai dore. Inda sola ce misali aka yi amfani da sola, akwai sola mai haske. In ma a wannan lokacin da aka fito da wannan tsari, mewa solar da ake da su ba su da haske sosai, amma yanzu idan ka duba za ga akwai solar da idan kai amfani da shi, yanda wutar lantarki za ta baka haske, haka wannan sola in za ta baka. Saboda haka maganar a ci gaba da wa'annan fitulu inda dai yawanci generators din suke aiki da sauransu, gwamnati takan ƙoƙari ta ba da diesel iya abin da ya samu a yi amfani da su. Amma a wurare da yawa, kamar yadda ne bayani, na ɗaya generator ɗin an canja sun sake lalacewa, an canja sun sake lalacewa. Shi sa na ce wani sa'in ba a su kansu generators ɗin nan a fili suke. Idan aka samu damuna za a ga cewa ruwa ya shiga wasu daga su. Saboda haka abubuwa ne dai a gaskiya ni a tunanina da dama can ba a yi tunani ba, ba a yi tsari ba. Tsarin da ya kamata a yi, a yi tsari na sola, abin da zai dore. Yawwa, to ina jin matsalar da ake fama da ita kenan. Amma ina so in tabbatar da al'ummar jihar Kano cewa wannan yana ɗaya daga cikin blueprint na gwamnatin APC mai zuwa in Allah yadda. Na gani da ido na ɗaya daga cikin abubuwan da shi ɗan takarar jami'ar APC yake da shi zai gyara, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, na gani a manifesto ɗinsa cewa akwai wannan tsarin da yake in Allah dan an bashi, in Allah ya bashi nasara, yana ɗaya daga cikin abubuwan da zai kyautata.
To Allah ya sa. Nura, akwai sakonnin SMS masu muhimmanci da kwamar zai ƙara haske nan?
Ya, akwai wani guda ɗaya da ya magana akan gidajen 'yan fansho da suka yi korafi kwanakin baya cewar har yanzu gwamnati bata mallaka musu ba, balantana masa sanya da za su yi da su. Mai kwamishina zai ce akan wannan batun?
To ai gidajen na ganin kaman an gama. Dama kamar yadda aka sani, akwai hukumar EFCC, ita ta bincike wa'annan gidajen. Kuma korafin dama da ake da shi shine gidajen da aka ba 'yan fensho a Bandarawo, yawancin gidajen nan ba su kai tsadarsu da kudinsu bai kai gidajen da ake da su a Sheikh Nasiru Kabara ba da sauransu. Saboda haka aka tsaya aka yi kwamiti da su kansu 'yan pension da Pension Trust Fund da su kansu EFCC, aka duba aka yi gyare-gyare. Su kansu 'yan pension, shugabannin pension, na tabbatar da cewa sun san da wannan magana da nake yi, kuma an gyara, an ba su gidajen nan alkalama a Sheikh Nasir Kabara da sauran biranen da ake da su a hanyar Zaria. Kuma an amince an yi yarjejeniya. Kuma tunda hukumar EFCC ita take bincika, mun tuntuɓe su kuma sun tabbatar mana da cewa abubuwan da aka yi da irin yarjejeniyar da aka yi gaba ɗaya ya yi daidai. Saboda haka suna nan suna rubuta rahotonsu. Na tabbatar da cewa Allah yadda daga nan zuwa ɗan wani lokaci kaɗan za su kammala rahotonsu, kuma wa'annan gidajen za a mallaka 'yan fensho domin dama gidajensu ne.
To masha Allahu. Sai dai a gurguje akwai wani mai sako da ya ce bai sani ba ko shirin lungu kalkarar karkara salamu alaikum zai dawo, saboda tituna fa ba iya cikin birni ba, yankunan karkara suna fama da matsaloli.
In Allah da zai dawo. In Allah da, amma kamar yadda nake faɗa shine a ɗan mana adalci, gwamnatin ta zo ƙarshe, kusan in ce ta zo ƙarshe, amma duk da haka na san akwai tsari da gwamna yake da shi. In aka karanta kasafin kuɗi da ya gabatar cewa irin wa'annan ayyukan daidai gwargwado za a ci gaba da gudanar da su. Kuma kamar yadda muke faɗa a kowane lokaci, tunda wannan gwamnati in Allah da za ta shigo, gwamnati ce da za ta ci gaba da kyawun tsarin da
Akwai hasashen za a ci zaɓen ne?
A insha Allah a zaɓe kamar an cin Allah yadda, ai Allah ne, insha Allah za a ci zaɓe.
Kuma 'yan hamayya cewa suke insha Allah za
Ai to ai Allah ne mai bayarwa kamar yadda, amma in ka duba ingancin 'yan takarar da ake da su, ko da yake ba mu shiga siyasa ba, Za ka ga cewa ai ba za ka kwatanta shi da ɗan takarar jam'iyyar APC.
To Allah ya mana zaɓi mafi alkhairi.
Amin.
Kuma ya bada ƙwarin gwiwa na ci gaba da hidimtawa.
Insha Allah, amin.
Masu sauraro, ai mana afuwa, nan zamu yi sallama da ku. Kun jiya da shirin namu ya kasance da bakonmu, kwamishinan ma'aikatar yaɗa labarai a gwamnatin jihar Kano, Kwamar Muhammad Garba, wanda muka yi duba kan al'amuran da suka shafi aikace-aikace, manufofi da mulkin jama'a a gwamnatin Kano. Kwamar, mun gode, Allah mai da kai gida lafiya.
Amin. Na ɗauka za mu yi magana siyasa, shikenan anan za mu
Nan gaba ma sake samun lokaci.
Lokacin siyasa ne. A ce yanzu in awa ɗaya ban yi magana siyasa ba.
Za mu samu wannan lokacin nan gaba insha Allah. Kamar muna godiya.
Na gode ƙwarai.
Adamu Ismail Garki, masu sauraro, shine jagoran shirin a madadin abokan aiki na Salisu Baffayo da Nura Bello da kuma injiniyoyinmu da suka kula da na'ura. Ibrahim Isa.